Na farko, matsalar ita ce da yawa musulmai suna jahiltar ita da kanta shari'a ta musulunci. Da yawa musulmai suna jahiltar shi da kanshi musuluncin. Da yawa musulmai sun jahilci Allah. Menene an jahilci Allah? Shine an jahilci Alƙur'ani mai girma, tunda shine maganar Allah. An jahilci Alƙur'ani. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cikin hadisi qudsi, Allah ya ce ku nemi sani na kafin ku sani. Idan ba ku kafin ku bauta mini, in ba ku sani ba, za ku bauta mini? Shine ya ce fa'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Kenan sai muka zo yanzu a tada mutane daga barci. Ku gane wannan musulunci da kuke yi menene, menene wannan shari'a ta musulunci da ake cewa kai musulmi ne, amma ka tambaye ka shari'a musulunci ba san ma menene ta kumsa. To a gaya maka menene shari'a musulunci. In ka samu wannan, in hal ka cika, kai ilimin ka ya samu ya zamunu, wani can gurin in ya zo daban ba zai iya girgiza ka ba. Amma sai muka samu yanzu musulmin mun zamanto la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Wallahi mun ce Allah muke so, kuma da gaske muke son Allah wannan, amma da yake bamu san ba abin da Allah ya kumsa, bamu san ba abin da Alkur'ani ya kumsa, bamu san ba abin da shari'a musulunci ta kumsa, sai ya zamanto muna yin tsallan lafiya. Daga wani ya zo da wata takardar shi wani guri, sai kaga mun gangara can gurin.
Shikenan, to shi yasa nace kamar akwai wata dangantaka tsakanin wannan maudu'i kenan da kuma ita kanta gundarin dokar da ake adawa a kanta.
To wallahi dangantakar guda ce. Menene dangantakar guda ce? Shine wannan doka mutum ɗan adam shi ya rubuta ta. Shi kuma Alƙur'ani, wannan kundi, wannan babban doka, shi kuma Allah shi ne ya sauko da shi. Shine sai mu gaya ma mutane menene alaƙar Alƙur'ani ga abin da ya ce, doka ga abin da ta ce. Amma ho ba mu sa ku ba dole sai kun aikata ko na Alƙur'ani ko na doka. Wa ma ala rasul illa al. Mu dai abin da yake kanmu shine mu gaya muku doka ta ce kaza ko, to ba mu ce a'a ba, doka ta ce, amma Alƙur'ani ya ce kaza, mu kun ba mu ɓoye muku ba, mun gaya muku abin da Alƙur'ani ya waɗi. Yanzu mai hankali sai ya je ya zaɓi wanda yake so.
Mace iya gwargwadon inci da ya kamata a ba ma mace. To kenan ba mu neman, ba ma buƙatar wani inci daga wata structure ko mu ce daga wani wanda zai yunkurin cewa wai ya ciro mana haƙƙi wanda ya wuce addinin namu.
Maimakon wannan sanarwar, shi kun nemi ganawa da su 'yan majalisar dokokin da ya kamata?
A gaskiya mun nemi ganawa da ɗaiɗaiku daga cikinsu, kuma mun sha hankalinsu akan haɗarin irin wannan dokoki idan aka shigar da su a cikin ƙasashenmu, musamman ƙasar da al'adunta da kuma addinin da muke ciki kusan kaso 99 duka musulmi. Kenan mun san cewa wannan idan aka shigo da shi, wallahi ba ƙaramar illa ba ce, ba ƙaramin bala'i ba ne zuwa ga 'yan ƙasa.
Duk da ana ganin Nijar ba cikin dokar musulunci take mulki ba.
Ana ganin dokar
Nijar ai dokar ta ba ta musulunci ba ce.
To ba ta musulunci ba ce, amma ana aiki da yawancin al'umma ko, domin aƙidanmu da addininmu shine musulunci. Kenan yau a cikin mace 199 duka musulmai ne. Don shi muna da incin cewa gaskiya ba mu yarda ba, kuma ba mu ba da dama ba akan duk wani wanda zai shigar da wata takarda ko wata ma'ana doka wacce za ta ci karo da addinin namu ko da al'adun.